Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a safiyar ranar Litinin wacce ta kasance 23 ga watan Rajab ɗin shekarar 1444 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 watan Fabrairun shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad, yanzu kuma ga takaitattun labaran. Gwamnatin jihar Neja ta shigar da gwamnatin tarayya ƙara gaban kotun ƙoli kan batun sauya fasalin kuɗin ƙasar wanda bankin ƙasa na CBN ya yi. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da kwamishinan shari'a na jihar, Justice Nasarar Ɗanlami, ya fitar a ranar Asabar. Ya ce gwamnatin jihar na neman a ƙara wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗe har zuwa su wadata sabbin. A nan kuwa, kamfanin NSPM mai aikin buga kuɗi a Najeriya ya bayyana cewa ya kammala dukkan shirye-shiryen ci gaba da buga sabbin kuɗi da aka sauya wa fasali a ƙasar. Shugaban kamfanin Ahmad Aliyu ne ya bayyana hakan, inda ya ce mutane su yi watsi da labaran da ake yaɗawa cewa kamfanin ba shi da kayan aikin buga sabbin kuɗin. Hukumar da ke shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa, JAMB, ta bayyana cewa ya zuwa yanzu ta yi wa ɗalibai fiye da miliyan 1.16 da ke son shiga manyan makarantu rijistar rubuta jarabawar UTME a ƙasar. Shugaban hukumar, Farfesa Ishaq Olayide, ne ya tabbatar da hakan a yayin zagayen duba wasu cibiyoyin rubuta jarabawar a ranar Asabar a birnin tarayya Abuja. Mataimakin Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya mai kula da shiyya ta biyar da ta haɗa da jihohin Delta, Edo da kuma Bayelsa, AIG Lawan Tanko Jimeta, ya rasu bayan ya sha fama da gajeriyar rashin lafiya. Jaridar Punch ta rawaito cewa ya rasu ne a asibiti a ranar Lahadi a asibitin koyarwa da ke garin Benin, babban birnin jihar Edo. A nan kuwa, wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka hallaka baturen 'yan sanda mai suna SP Mukhtar Sabi'u tare da wasu jami'an 'yan sanda huɗu a jihar Niger. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Wasiu Abiodun, ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar a ƙauyen Kwakuti da ke kan hanyar Minna zuwa Suleja a jihar. Masu kallon mu, duka-duka anan muka kawo ƙarshen takaitaccen labarin na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, da taimakon Amina Tahir Muhammad. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wani lafiya.